ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau muna Alhamis, muna kimanin 16 kenan ko ga watan Rajab a shekara ta 1446 daga hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda muke cikin Kitabul Magazi. Za mu tashi kan babin da yake a cewa na'am.
حدثني عبد الله بن محمد الجعفي.
Babi a cikin dai wato falalar ahal Badar kenan, da kuma waɗanda suka halarci Badar ɗin, bayanin waɗanda suka halarci Badar ɗin. A wannan hadisi to Abdullahi bin Muhammad al-Ju'fi haddathana Abu Ahmad az-Zubairi.
حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل عن حمزة بن أبي أسيد والزبير بن المنذر بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر:
To Idza akathabukum farmuhum wastabiquna balakum. Wannan hadisi na Abdullahi bin Muhammad al-Ju'fi ne ya ɗaga shi, shehin Bukhari ne, zuwa ga Abu Usaidin. Abu Usaidin sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah ya gaya mana ranar Badar. Kaga wato Abu Usaidin din yana daga cikin ahlu Badar kenan. Yake ce mana: idza akathabukum farmuhum, idan suka matso suka wato suka rufo ku, kafirai kenan, suka yo kanku, suka matso, suka kusanto ku, to farmuhum, sannan ne za ku fara harbin su da kibau, za ku fara harbin su da kibau. Wastabiquna bulakum, ku jinkirtar da kibiyoyinku, kada ku soma harbin su tun suna daga nesa da ku, dan kada ku je ku yi asarar kibanku, ya zamana cewa bata cimma garadin da kuke nufi ba, bata je kan kafirai ba. Ku bari sai sun matso ku, ko da kun ga sun shararo a guje, kar ku fara harbe-harbe, ku bari su matso ku tukunna, yanda duk kibiyar da kuka harba za ta yi. Kaji manzo Allah ko shine gwanin koya sallah, shine gwanin koya yaƙi. Yawwa, dan kar ku je ku zuba mana da kibanku, ku bari sai sun matso ku tukunna, shine za aka sabu ku. حدثني محمد بن عبد الرحيم حدثنا أبو أحمد الزبيري.
حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل عن حمزة بن أبي أسيد والمنذر بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال:
To. To wannan dai hadisi ne na Abu Usaidin, yau kuma ya karɓo shi daga shehinsa Muhammad bin Abdurrahimi, kuma ta hanya biyu, da Hamza da Munziru, dukkaninsu daga Abu Usaidin ɗin. Abu Usaidin yake cewa manzo Allah ya gaya mana ranar Badar: idza akasabukum, yani akasarukum.
كثروكم.
Yawwa, idan suka yo kanku gaba ɗaya da yawan nan nasu, to farmuhum, sannan ne za ku so harbin su, wastabiquna bulakum, amma ku dakatar da kibanku tukunna, kar ku so harbin su daga nesa.
حدثني عمرو بن خالد حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق قال:
Samitul Bara ibn Azib qala ja'ala an-nabiyyu
قال: النبي صلى الله عليه وسلم على الرماة يوم أحد
Abdullahi ibn Jubair
فأصابوا منا 70.
Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu
أصابوا من المشركين يوم بدر 140، 70 أسيرا و70 قتيلا.
To wannan hadisi na Amr ibn Khalid ne shehin Bukhari ya ɗauka shi zuwa ga kan wato abin nan, wato shi Bara ibn Azib al-Ansari, yake cewa manzo Allah ya ɗora Abdullahi ibn Jubairin shine shugaban maharbansa a ranar Uhudu akan wannan tsauni, wannan dutse, wanda suka je ziyara Uhudu galibi duk suna hawan kansa wannan dutse. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sahaba, to shikenan, fa asabu min nasabiina, kuma abin da ya faru ya faru, aka saba umarnin manzo Allah har sai da suka kashe mutum 70 a cikin mu, inji Bara ibn Azib. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sahabbansa, su kuma sun samu kafirai ne mutum 140 a ranar Badar, suka kashe 70, suka kama 70, suka zama bayinsu. To shikenan Abu Sufyan sai dinga cewa: yawmun bi yawmi badarin wal harbu sijalun. Wato wannan rana an fanshi ranar Badar da wannan ranar ta Uhudu, wato kaman abin da aka yi musu a Badar sun rama kenan a ranar Uhudu. Ba su rama ba, mu kada asabtum mislaiha, haka Ubangiji ya faɗa, ko ba haka ba? Ku 70 kuka samu, kuma 140 muka samu, domin 70 kasassu, 70 kuma bayi. ‘Ya'yan Ƙuraishawa sun zama bayi.
An gane? Yawwa, saboda haka mu 140 muka samu, na haka ba ku rama ba. Wal harbu sujalun. Abu Sufyan sannan yana barin asabu shimalin, yana cikin kafirai, yake cewa dama shi haka yaƙi yake, yau ga waninka gobe gare ka, shine sijalun ɗin. Shine suke cewa sakin guga irin ta arewa kenan, in ana ɗebo ruwa saboda zurfin rijiyar, wannan ya kamo igiyar, in ya jawo wani ma ya sake kamowa ya jawo, shikenan wannan ya kama, wannan ya kama. An gane? Haka suke yin jan ruwa, ba mutum ɗaya ba ya iya jan ruwa a can. Hankaceciyar guga ce, sai ɗaya wannan ya kama, wannan ya kama, haka ake. To haka kaman yaƙi yake, har yaƙin annabawa haka yake. Ita tsarin duniya ne, haka Allah ya yi ta. Kaka ce dan kana na Allah kullum ka ga nasara, ko kuma dan kana addu'a kullum ka ga yadda kake so, ba haka tsarin Allah yake ba, kuma zaka canza ma tsarinsa ba. Yauwa, yau ga waninka ne gobe gare ka. In ka san shi haka shi malam babba ya faɗa ko almajirin maulana shi a tuƙa je, ka san halin duniya sijalun harbuha, ma'anarsa yau ga waninka gobe gare ka. Allah ji kansa. Eh, sai shine ai. Yi mana, in ya saki sai kuma dan uwansa ya kama, in ya saki sai dan uwansa ya kama, ko ka ce kamun guga ko ka ce sakin guga, duk dai abu ɗaya ne. Yau in ya saki to kuma an jima abu dan uwansa ne zai saki, shi kuma ya kama, haka abin yake. Shine sijalu. حدثني محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن يزيد.
جده أبي بريدة عن أبي موسى وراه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإذا الخير ما جاء الله به من الخير بعد الصدق الذي أتانا بعد يوم بدر.
To. To ka gani, wato wannan hadisi na Muhammadu bin al-Ala'i ne, shehin Imam al-Bukhari ne, Abu Kuraibin ake ce masa, shine alkunyarsa, ya fi shuhura da Abu Kuraibin Muhammadu bin al-Ala'i. Ya daga isnadi zuwa ga kan wato Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa ya faɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa izal khairu, sai ga alkhairin ma ja Allahu bihi min alkhairi ba'du, abin da Allah ya zo mana da shi na alkhairi ne. Wato wannan wata doguwar ru'uya ce, an gane? Yawa, doguwar ru'uya ce da manzo Allah yake cewa na gani a cikin wato rintsawa ta ina bacci cewar zan ƙaura na bar Makka na tafi zuwa ga wata ƙasa mai yawan dabinai. Yawwa, to ni sai zato na ya tafi zuwa kan Yamama, yawwa, saboda ita ma ƙasar dabinai ce sosai, ko kuma Hajaru ta ƙasar Yaman. To sai gashi ya kasance a shi Yasriba ce, Yasriba ce, nan ne gidan ƙaurata. Kuma a cikin wannan ru'uyan na ga na girgiza wani takobi hakan nan, sai kan takobin ya karye, kan takobin, saman takobin sai ya karye, sai zama wannan karayar takobin sai zama kaman wato abin da aka same mu da shi na karayar yaƙi a Uhudu, ashe shine fassararsa. Sai na sake wato girgiza shi, sai dawo kuma tangaran ya koma kaman aka ɗan ɗora wannan karayar da ya miƙe sosai. An gane? A cikin girgizawa ta biyu. To shikenan sai ya zama na wannan ashe alherin da Allah zai zo mana da shi ne, da kuma a sakamako da ya mana na buɗi da kuma tattaruwar muminai da ƙarfinsu a bayan abin da ya faru a wato ranar Badar, wato Badar ta biyu. Wannan alherin da ya ba mu na sabati akan imani da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum ɗin nan, to kuma fazadahum imana, wannan imanin da Allah ya ba mu da alkhairin da ya ba mu da kuma yawa ya ba mu gaskiya muka tsaya ce, to ashe shine wannan abin da na gani, shine sawabi sidqil lazi atana ba'da yawmi Badr. Kun san an yi Badar ta biyu ko da aka sun yi alkawari cewa a sake haɗuwa yawa a Badar a wata shekarar. Kuma shikenan aka zo, wani ya zo domin ya razana muminai, yawa yana cewa wato inna nasa qad jama'u lakum fakhashawhum. Eh, ya zo wai dan ya razana su. Shi Abu Sufyan baya son fitowa wannan bugawar. Manzo Allah ya fita. Saboda haka sahabbai da aka zo a gaya musu wannan cewa taron da suka yi mutanen ba ƙarami ba ne, yawwa, saboda haka ku kiyaye su. Fakashahum wa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya ishe mu, muna da Allah, mu ji tsoron wani taro. Yace to wannan alkhairin da Allah ya ba mu ya kuma dunkule muka zama abu ɗaya, har kuma muka yi rinjaye, muka ce ashe shine wannan girgiza takobin da na yi na biyu na ga ya dawo mafi kyau. Yawwa, Haddasani Yaqub ibn Ibrahima.
حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده قال:
Qala Abdurrahman bin Auf inni lafi saffi idil tafattu
إني لفي الصف يوم بدر فإذا عن يميني وعن يساري فتيان حديث السن
faka anni lam aman bi makanihima.
إذ قال
To wannan hadisi ne Yaqub ibn Ibrahima ne. Yaqub ibn Ibrahima shehin Imam Bukhari ne, shi ma ya daga isnadin sa zuwa kan Abdurrahman bin Auf, babban sahabi, ahadul ashara kenan. Yace ina cikin sahu, manzo Allah ya mana sahu a Badar, za a fara gwabzawa. Na dubi dama na sai na ga wani matashin yaro ba an sare, na dubi haguna ma na ga matashin yaro, sai na ce kai, a raina sai na ji ban samu wurin tsayuwa a nan ba, wa'annan ba su taimaka min ba. Idan ka san idan an haɗa fagen fama, kakan so ya zama na cewar da ƙarfafa a gefe da gefenka, ko da za a ce ga wani ya zo kuna kafsawa da shi, ka samu wanda zai in ya misali ya fi ƙarfi, ka samu wanda za ku haɗu da shi ku turmushe wannan abin nan ɗin komai girmansa. An gane? To sai na ga lam'aman ko ka ni lam'aman bi baka ne ma, ni sai na ji kaman ban yadda da matsayin da suke a kusa da ni ɗin nan ba.
بمكانه
Sai ɗayansu min sahibihi ya ammi arini aba jahali.
إذ قال لي أحدهما سرا من صاحبه: يا عم جهل.
To shikenan sai ɗayansu ya gaya min a ɓoye, baya so ɗaya na gefen ya ji, ashe ‘yan uwan juna ne. Ya ce da Allah ya nuna min Abu Jahal, saboda su matasan ‘yan Madina ne, sun ji labarin Abu Jahal da irin ɓarnar da yawa musulmi da irin cutarwa da yawa manzon Allah da sahabbai a Makka.
نعم.
Saboda haka labarinsa ya cika su. To zai ce ka nuna min Abu Jahal baffana.
نعم.
Wato su yaran sahabbai abin da suke cewa manyan su kowanne sai ya ce baffa. Idan mutum ya sa'an babanka to baka faɗar sunansa ko ka abin da sai ka ce masa baffa, ya ammi. Shi kuma babba sai ya ce da ƙarami ya bina akhi, ya ɗan ɗan uwana, haka suke kiran junansu. Yawa.
فقلت: يا ابن أخي وما تصنع به؟
Ka ji ko? Sai na ce to ɗan ɗan uwana, me za ka yi wa Abu Jahal? Ƙala sai wannan ya ce an aqatulahu aw amuta duna.
قال: عاهدت الله إن رأيته أن أقتله أو أموت دونه.
Ya ce na riga na yi wa Allah alƙawari ne, na ɗauki alƙawari ga Allah cewa in na muka yi arba da Abu Jahal to ko ni ko shi. Yawa, ko ni ko shi, ko ya kashe ni ko na kashe shi. Faƙala li al-akharu sirran.
فقال لي الآخر سرا من صاحبه مثله.
Bayan mun gama da wannan sai shi ma wannan ya ja ni gefe ya ɗan jawo kaina haka ne yake cewa ya aminu nuna min Abu Jahal.
نعم.
Duk muradin su ɗaya.
نعم.
Yawa, mislahu fa ma sarrani anni bainar rajulaini, sai na ji ai wayannan ba zan so a musanya min su da wasu manyan mutane guda biyu ba, wannan sun yi.
بين مكانهما.
Fa ashartu lahu ma ilaihi.
فأرسل لهما إليه.
Shike na yi musu nuni zuwa gare shi, nace kun gan can katon nan, gashi can akan wani katon doki.
نعم. فشد عليه مثل الثقلين.
Mislas sakaraini hatta darabahu, ai suna ganin sa suka yi kansa sai ka ce shahonni irin ta ga wani abincin ta ɗin nan, kowanne kamar shaho.
نعم.
Suka yi kansa ga baki ɗaya, kowa yana hatta darabahu, har sai da suka sare shi da takobi. Wahuma ibna afra'a, shine da Mu'azu da Mu'awuzu ƴaƴan Afra'u, wasu ce Afra'u. Yawwa. To to ka gani wato yana nuna maka Abdurrahman bin Auf ya halarci Badar kenan.
حدثنا موسى بن إسماعيل. نعم.
Wa'annan ƴaƴan Afra'u biyu sun halarci Badar. Wai shi Imam Bukhari yana tattaro maka a cikin hadisai ingantattu da suka samu sunayen wa'anda suka halarci Badar tare da Annabi, saboda ka kaddara musu alƙadarinsu, ka ba su girman da ya cancance su. An gane? Ka jinjina musu, kai musu addu'a, Allah saka musu da alheri, Allah ƙara musu yadda, Allah ba mu albarkacin su.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا إبراهيم أخبرنا ابن شهاب قال أخبرني عمر بن أسيد بن جارية.
Ko Amr ibn Asidin bin Jariyah ta Thaqafi ba.
نعم. حديث بني زهرة. وكان من أصحاب أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم عشرة عينا وأمر عليهم عاصم بن ثابت الأنصاري.
Ba'atha asharatan ainan wa amara alaihim Asim bin Sabit al-Ansari jadd Asim bin Umar bin Al-Khattab. Wannan hadisi na Musa bin Isma'ila ne. Musa bin Isma'ila shehin Bukhari ne, ana ce masa Tabuzaki. Wanda ya daga isnadinsa zuwa ga kan wato wannan sahabi na Abu Huraira, shine Amr bin Asid bin Jariyah Saqafi. Yace yana daga cikin sahabban Abu Huraira, tabi'ai da suke karɓa hadisi wurinsa. Yace wato Abu Huraira ya ce yake cewa manzo Allah ya tura wasu mutum 10 su masa leƙen asirin wasu ƙabilu. Duk yaƙoƙin fa na annabi na wannan ne. Ji aka yi wasu suna shiri za su zo su far mana a Madina. Duk abin da aka yi ta yi kenan. Shine bala sadda udwanan din da Shehu yake faɗa. Li'anna nabi al-Hashimi dahara magaza Ba wai kwa sai sahabbai ke a ɗibi makamai a tafi a faɗa mutane da faɗa ba. Duk abin da faɗan manzon Allah ko dai toshe zalunci ne ko mayar da kora. An gane? Shi ne yake cewa ya tura su mutum 10 leƙen asiri, ya shugabantar da Asim bin Sabit al-Ansari shine jagoransu. Duk tafiyar da sahabbai za su yi akwai jagora mutum ɗaya a cikinsa, wanda kuma suke masa cikakken taslimi babu ja in ja. An gane? Shi ja in ja daga kan ja in ja duk bala'in da ya afku a duniya daga musu ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ta dawa in dan uwanka ya faɗa abu sallama mar kawai, in dai ba nassi kake da shi daga Allah ko manzon Allah ba. Yawwa, in ma ka ja to ka tuno da wannan, maza ka janye jan naka. A zauna lafiya a duniya. Kalmar Shehu Ibrahim ita ce labas. Duk abin da aka faɗa ce labas. Yawwa, a shine ta dawa awala takhtalifa. Ba dai ra'ayinka ya saba, to ra'ayinka masumi ne. Yawwa, to ƙyale ku tafi akan nasa. Ya fi daidai. Allah ya taimake mu. Musu muguwar siffa ce. Allah ka raba mu da ita. Duk abin da aka kawo sai kai ja in ja, an ta turka turka da kai. Ka zama mai taslimi, shine siffar bayan Allah. Allah ka ba mu haka. An gane? Ko abokinka ne ba sai malaminka ba. An gane? To shine magana yake cewa shi wannan shugaba da aka shugabantar musu kaka ne na Asim bin Umar bin Khattabi. Wato Umar bin Khattabi ya taɓa auren yarsa, ta haifa masa ɗa, ya sa masa sunansa Asimu. To shi wannan Asim bin Sabitin ɗin ba, wanda manzo Allah ya naɗa shugabanci a cikin wannan sariya ta, ana ce masa sariyatul raji'i ko jaishur raji'i. Hatta idza kanu bil hadati.
نعم. بين عسفان ومكة.
Har sai da suka zo wani guda ake ce masa hada'a tsakanin Usfana da Makka.
ذكروا
Da hayyi min Huzailin yuqalu lahum.
بنو لحيان.
To sai aka kai labarin su ga wasu ƙabilu da ake ce musu Banu Lihiyana. Aka ce musu ga sahabban wane can sun fita, sun fito. Eh, ko me suka zo yi? Yawa, kun ga kun huta, ba sai kun je kun kai musu, ga su nan su 10. Eh, fa nafaru lahum bi qaribin
بقريب من 100 رجل.
Ramin. To kaga tabbas dama faɗan suke nema. Sai suka tattaro wato mahaya mutum wajen 150 suka fito neman mutum 10. Ka gani?
فاقتصوا آثارهم.
Sai suka dinga bibiyar gurabunsu. Ka san tafiya a cikin sahara, wato bin sawunsa ba shi da wahala. An gane? Hatta waje duma akalahum attamra fi manzilin nazalu, har sai da suka samu wurin da suka zauna, suka zango, suka zauna, suka ci abinci. Abincin ku ba wani abu ba ne, dabino ne shine abincin. Abin da suka gani, ƙwallayen dabinan suka gani a wurin da yanayin sahun cewa an dire raƙuma wurin nan, an yi zango a wajen. Suna ganin ƙwallon suka ce wannan dabinan Madina ne, su ne na Yasrib, su ne duk inda mu je zuwa.
تمر يثرب. واتبعوا آثارهم.
Suka ci gaba da bibiyar gurabunsu ta waje.
فلما حس بهم عاصم وأصحابه.
To yayin da Asimu da su wa'annan sahabbai nasa mutum 10 suka ji alamun tahowarsu,
لجأوا إلى موضع.
To shikenan sai suka fake zuwa wani wuri, fa a haɗa bihimul qawm, kan wani tsauni suka hawa ka suka yi sama.
نعم.
Ai sai ko mutanen nan suka kewaye tsaunin su mutum 150 ɗin nan.
نعم. فقالوا لهم
Inzilu fa'adu bi aidikum.
ولكم العهد والميثاق.
Allah na qatula minkum ahadan. To shikenan suka ce ku sauko ku miƙa wuya, shine a zo bi aidikum din, ku miƙa wuya, kuma mun muku alƙawari, mun muku rantsuwa cewar rantsuwar kafiri zancen banza. Ba za mu kashe ko ɗaya daga cikin ku ba. Faqala Asim bin Sabit.
أيها القوم أما أنا فلا أنزل في ذمة كافر.
To shi Asim bin Sabitin shugaban sariya kenan, sai ce to ku ƴan uwana, ni kam ba zan sauko cikin amanar kafiri ba.
نعم.
Yana kafiri ga amana balin tana bani, ba zan shiga cikin amanar kafiri ba. Wannan sak shi ne irin abin da ya faru da Sarki Alu na nan Kano da shi da ƴan uwansa. Aka ya ce tura sun riga sun shigo, sun fi ƙarfinsu. Ya ce ni dai gaskiya ba zan shiga cikin alƙawarin da kafiri ba. Ya gaba sahabban suka zo suka abin nan, Allah dai ji kansu baki ɗaya. Wala kuma al'ahadu wal misaqu to.
أن نبيك صلى الله عليه وسلم.
To shikenan ya ce Ubangiji ka sanar da annabinka, ni kam ba zancen na miƙa wuya ga kafiri.
نعم.
Fara mauhum bin nabli faqatalu, sai suka soma harbin su da kibau har sai da suka kashe shi dai Asim bin Sabitin shugaban runduna.
نعم.
Wa nazala ilayhim salasatu nafarin.
على العهد والميثاق.
Bayan sa Asimu suka kashe mutum bakwai. An gane?
Wato suka kashe mutum shida, suka zama mutum bakwai kenan aka kashe, sauran mutum uku. To
منهم خبيب وزيد بن الدثنة.
daga cikin wanda suka kashe akwai wato Hubaibu ko da Zaid bin Dathinati.
ورجل آخر.
Wannan suna daga cikin mutum bakwai ɗin da aka mutum uku da suka rage, da Hubaibu da Zaid bin Dathinati, sai kuma rajul akhar, sai wani mutum da aka ce Abdullahi kenan ko Abdullahi bin Dariqin.
نعم. فلما استمكنوا منهم.
Na'am.
فلما استمكنوا منهم.
Yayin da suka sami iko akan suka kama suka zo hannu,
أطلقوا أوتار كفيهم.
to shikenan ai sai suka kwakwance wato tsarkiyoyin kibiyoyinsu, suka kwakwance su. Dama galibin su na ƙiri ne, kasan na ƙiri ne, irin zare na wannan na ƙirgi yawa eh.
نعم. نعم. فربطوهم بها.
To suka ɗaɗɗaure su da ita, suka ɗaɗɗaure su da ita.
قال الرجل الثالث:
To shi na ukun da ya ga haka sai ya ce haza awwalul gadari, kaga farkon cin amana ko?
هذا أول القدر والله لا أصحابكم.
To ai ko ba zan abuce ku ba.
إن لي بهؤلاء أسوة.
Yawwa, ni wa'annan sun fiye mun zama abin koyi, wa'annan bakwan, wa'annan wanda kuka karkashe ɗin nan.
نعم، يريد القتلى.
Yana nufin wanda suka karkashe.
نعم، فجروه وعالجوه فأبى.
To suka yi suka yi su je suka yi gogayya da suka yi kokawa, karfa ne, kwage ne, suka ga zai wahalar da su.
نعم. فانطلق بخبيب وزيد بن الدثنة.
Faqataluhu, shikenan sai suka kashe shi shi ma. Sauran biyu kenan, da Khubayb ibn Adin da Zaid da wannan Ibn Dathinati, eh, Zaid ibn Dathinati.
زيد بن الدثنة. نعم. حتى باقوهما بعد وقعة بدر.
Suka tafi da su Makka, suka je suka siyar da su a Makka, dama buƙatar su kenan kuɗi, an gane.
نعم، بعد وقعة بدر.
Wannan an yi ne ko bayan Badar kaɗan aka yi kamun Uhudu.
نعم. فابتاع بنو الحارث بن عامر بن نوفل خبيب.
Naufalin Hubaiban, to su ban Haris bin Amirin babba ne daga cikin mutanen Makka wanda an kashe shi a Badar, sai suka sayi Hubaibu. Wa kana Hubaibun huwa qatal, kuma shi Hubaibun nan shi ya kashe mai gidansu, shine Harisu bin Amir.
قتل الحارث بن عامر يوم بدر.
To makashin ubansu gashi a hannunsu. Fala bisa Hubaibun, shi yasa bayan Allah mu dinga kula, wayannan jakadun manzon Allah ne, tawagarsa ce ya tura su su je su yi masa leƙen asiri.
عندهم أسيرا.
Kaga da izinin Allah da izinin manzon Allah aka kashe takwas a ciki, biyun da suka rage gasa a hannun maƙiyansu. To kai waye kai da karayan lamari ba zai same ka ba? Waye ya rage kuma? Habibullahi ne, kuma Rasulullahi, kuma Sayyidul Khalqi. Shi ne haka ta sami jakadunsa su 10. Sannan kai ka shirya wani abu ya karye ka ce wai za ka yi wa Allah ƙorafi, waye kai? To wannan ɗaya ne daga cikin ƙadaya ayyamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Sai mutum kawai ya kiyaye mu ta neman luɗufin Ubangiji, duk sanda aka si ya zo musallama wa Allah.
نعم.
A dama gurinsa ne. To.
فلبس خبيب عندهم أسيرا.
To Hubaibu ya zauna gurinsu, yana nan ribatacce a gurinsu.
حتى أجمعوا قتله.
Har sai da suka yanke shawarar kashe shi, domin sun zaunar da shi ne saboda ana cikin ashhurul hurumi a lokacin nan, ba sa yaƙi a cikin watanni masu alfarma, ba sa kashe mutum.
نعم. فاستعار من بنات الحارث موسى.
To da suka yanke shawarar za ka ina lillahi sahabbai. Wato da suka yanke sai yake so ya aiwatar da wata sunna.
نعم.
Ya daɗe bai istihdadi ba, bai aske gashin mararsa ba.
نعم.
Tana daga cikin sunnonin fiɗira. Sai ya ari aska a hannun ɗaya daga cikin wato matan gidan.
نعم.
Ya ce ta bashi aska.
يستهل بها فأعارته.
Eh, yastahiddu biha, yana ya aske gashin mararsa da shi.
نعم.
Sai ta bashi aro kuwa.
فدرج بني لها وهي غافلة عنه.
To yana nan da askan nan a hannunsa, kamin ya mayar musu da abarsu sai wata ‘yarsu ta yi rarrafe ta taho gurinsa, ga ‘yarsu ga aska a hannunsa, wanda kuma za a kashe, ba sai ya fara abin nan ba tukunna, inda dai ya san ku ba dai tsira zai ba. To.
حتى أتاه فوجدته مجلسه على فخذه.
To shikenan ita uwarta ta zo ta gan shi, ta ga yarinya a zaune akan cinyarsa ga kuma wuka a hannunsa, sai ta firgita.
والموس في يده. نعم. قالت:
Fafazi ito faza'atan a rafa ha Hubaibun, na firgitar da sai da Hubaibu ya san na firgita.
فزئت فزعة عرفها خبيب. فقال: أتخشين أن قتله؟
Atakhshayna an tsoro kike ji na kashe wannan dan naki?
نعم. ما كنت لأفعل ذلك.
Ai ba zan yi wannan ba.
Qalat wallahi ma ra'aitu asiran qaddu, tace ban taɓa ganin mutum ribatacce wanda aka kama shi da sunan za a kashe shi ba mafificin mutumin kirki irin Hubaibu ba.
Wallahi laqad wajadtuhu yawman ya'kulu
Idfan min inabi fi yadihi wa innahu la musaqun, ya ce wallahi wata na gan shi yana kamar wani dinji hakan nan, wani nono guda na inabi a gabansa, yana gutsura yana ci, yana ɗaure fa da a cikin maruruwa da baƙin ƙarfe yana ɗaɗɗaure. Wa a lokacin nan babu ɗan itace ko ƙwaya ɗaya a Makka, duk Makka. Wa kana taqulu innahu larizqun razaqahu Allahu Hubayba. Sannan ta musulunta, ta ce wallahi arziki ne Allah ya kawo Hubaibu. Falamma kharaju bi min al-harami liyaqtuluhu fil hilli, yayin da suka fidda shi daga haramin Makka domin su kashe shi a wajen harami, shine hillu.
Qala lahum Hubayb.
Hubaibu ya ce da su da uni usalli raka'ataini fataraku, ya ce ku ƙyale ne sallah raka'a biyu, suka ku bashi yayi.
Faraka raka'atayn.
Yayi raka'a biyun nan.
Faqala
Wallahi laula an tasibu anna ma bi lazitu, ya ce da Allah na rantse ba don kakku zaci abin da yasa nake sallar nan raki ne, tsoron mutuwa nake ba, wallahi da na ƙara.
jaza'un
Ya ji zauƙin Ubangiji, ya ji daɗin Allah a cikin sallar. Eh, ya manta da magana wani kisa kawai dan dai kasu ce wani raki ne ko waye. Daga nan aka sunanta duk wanda makiya suka kama shi za su kashe. Allah ya kiyaye mu. Aka sunanta masa yin raka'a biyu. Kaga wannan raka'a biyun ba manzon Allah ne ya gaya musu ba, ba ta da nasi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi Hubaibu shine ya aiwatar da ita. Hukunci na imani, hukunci na san Allah, hukunci na san ibada. Ya yi ta raka'a biyu akan za a kashe shi, amma ba manzo Allah ne sunanta musu ba, bai ce yi sallah ban kaga za a kashe ka ba. Da yayi, manzon Allah ya tabbatar da ita, abu ne mai kyau ka zo da shi. To haka lamarin Allah yake. Duk ma'arufi ma'arufi ne, sawa'un ko an shari'u ya nasanta ko bai nasanta ba. Abu mai kyau mai kyau ne ko ba a taɓa yin sa ba sai yau. Yanzu da ba za ka ga manzo Allah ya ce abin nan da kai daidai ba ne ya tabbatar da shi, sai ya bar mana halifarsa, ita ce shari'arsa. In ka zo da abu mai kyau sai a dube shi a cikin shari'a. Idan mai kyau ne a wurin shari'a, to shari'a ta tabbatar da shi, kamar manzon Allah na nan ne ya tabbatar da shi. An gane? To haka abin yake, ba a cewa abu bid'a ne mummuna, balantana haka ne Musa wanda ya yi shi a wuta. Sai abin ba shi da harsashi a cikin shari'ar manzon Allah kwata-kwata. Yawa laman dukan bihi wa la mafhuma, ba ta yadda za a iya samo shi a cikin. To shine ake cewa abin nan. Kaga da wannan ba cewa aka yi ba, yayin kuma ta tabbata suna har yau.
ثم قال أحصهم عددا
Sannan ya ce, Ubangiji ka taƙaita adadinsu, ka karkashe su daban-daban, kakkaba ɗaya a cikinsu.
ثم أنشأ يقول
Sun ma Falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shirwin mumazza'i.
ولست أبالي.
To, ya ce ni ban damu ba hina uqtalu, yayin da za a kashe ni musulma, ina musulmi, halin kasancewa ta ina musulmi za alhamdulillah. Allah kai mana haka saboda annabi. Annaba ma cewa suke tawaffani musulma. Allahu akbar. Annabi Yusuf ko fadira samawatul ardi anta wali fi dunya tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Ka ji musulunci mala, musulunci wanda Allah bai musulunci ya baka komai, duk bai wasa ya gama da kai. Je ka kai da ko ka ci abinci malam, an gama da kai. Duk wani korafi da kake shirme ne wallahi. A hakika sai ka mutu sai ka gashe duk shirme kake. Je ka kai da ko ka ci abinci, ko baka da ko sisi aljihu ya baka musulunci, to Allah shi ya gama maka baiwa. Muƙamin da annabawa suke nema, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihina. Annabi Ibrahim, annabi Ismaila, duk inda daraja ta kai ta tike a nan. Rabbana waja'alna muslimaini laka. Kaga Hubaibu yake cewa lastu ubali hina uqtalu musliman, musulmi a gurin Allah sarkin sarakuna, wa malikun wa sultanul muluki hadimu, duk musulmi hadimin annabi ne. Shi ko hadimin annabi shine sarkin sarakuna. Sannan kuma kake wani koke-koke. Eh, musulmi ba shi da babun kuka, ba shi da abun kuka.
Yawwa, ba shi da abin kuka. Wannan duniya hukuncinta ake gudana kawai a ciki, bayan da za a yi haka take. Aka yi koke-koken oho ita ta yi haka mutu kenan, shikenan kai tai mata kuka kana shirme. Lastu ubali hina uqtal musliman ala ayyi jambin kana lillahi, ko ta ina zan faɗi, ko na faɗi da rigingine rairan kenan, ko ta dama ko ta hagu, ko na rubda ciki ma na faɗi, duk ɗaya ne a gurina.
على أي كان لله مسرعي. وذلك في ذات الإله.
Wannan ammin ne a cikin neman yardar Allah wannan abin ya same ni, shine fi zatil ilahi, ai fi talabi mardatihi tabaraka wa ta'ala.
نعم. نعم.
Wa in idan Allah ya nufa sai albarka a cikin gaɓoɓin wannan jiki da za a kyakketa shi, ya san yayyaga shi za su yi, oho bai damu ba.
وإن يشاء يبارك على أوساط شلو
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
ثم قام إليه أبو
To ko ba su kyakketa ba, dama ƙasa za ta yayyaga mutum, ba shi kenan ba. Ne kuma Allah ka tabbatar da musuluncin mu, ka tabbatar da mu musulmi, albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
ثم قام إليه أبو سرعة عقبة بن الحارث فقتله.
Shikenan sai Abu Saru'a ya tashi, shine ya kashe shi nan, ya kashe Hubaibu. Kaji an kashe mutum tara a cikin, ba wanda ya tsira a cikinsu. To me za ka ce mana? In kaga baka da magana. To
وكان خبيب هو سن لكل مسلم قتل صبرا صلاة.
to shi Hubaibun nan shi ya sunnanta wa kowane musulmi da aka kashe shi a hannun makiya, shine sabran kenan ko? Haka ne?
نعم.
Yawa, shine a hannun makiya. Shi yana cewa alqatlu sabran, wanda ba wai faɗa kuka yi ya kashe ka ba, a'a, ka riga ka zo hannu baka da wani ikon komai, to shine sabran kenan.
نعم. وأخبر يعني النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه يوم
Eh to dama da za su kashe shi ya ce Ubangiji ba ni da dan aikin da zai ga manzon Allah.
أخبرهم.
Allah ka isa masa da labari na lokacin da za a abin, shine ƙarshen la ajidu rasulan ila rasulika. Eh, ya ce ban samu jakada zuwa annabin ka ba ya rasulullah. Shikenan ne yana faɗar haka Jibril ya zo ya ce ga abin da ake ciki. Shikenan aka zo. To ka gani, alƙara musu yadda. Yanzu wannan duk baka ce wayannan ai wajibin ka kaso su, ka kuma girmama su. Yanzu wannan in ba rashin kirki ba, ka ce ba su da kima, ka ce kai kima sai a cikin wanda ya haɗa nasaba da manzon Allah, shi nan kima dan aka yi ta ta ƙare. Shi ko Allah kowa bawansa ne, tabaraka wa ta'ala, bai da alaƙa da kai sai ta bawa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane? Dan Allah dinga kiyayewa, a bawa kowa darajarsa. Mu dai nan haka muke, la sharqiyatan wala garbiyatan. Mun san Ahlul Baiti, kuma Allah ya san zuciyarmu ba wanda take so kamar su. Muna jin ciwon san su ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan jikin manzon Allah ne. Mun san kuma alƙadarin sahabban Annabi, mataimakan Annabi, wanda manzon Allah ya yi musu shaida, kuma Allah ya yi musu shaida fi kitabi, ba wanda zai zo ya kwarzana mana darajar su. Babu wa'annan biyun a wa alin wa ashabin kullum. To
وبعث ناس من قريش إلى عاصم بن ثابت حين حدثوا أنه قتل.
To shi kuma su kuma Quraysha har yau sai suka aike suka na inda Banu Lihiyana suka kashe, suka ce a je a zo musu da yawwa, su zo masa da wani abu, su yago su gutsuro wani abu a jikinsa da za su gane don su huce haushi cewar an kashe Asimu don ya musu ta'adi a Badar.
أن يأتوا بشيء منه يعرف. نعم. وكان قتل رجلا عظيما من عظمائهم.
Ya kasance ya kashe wani babba daga cikin manyan kafiran Qurayshawa.
فبعث الله لعاصم مثل الذلة من الدبر.
Malam waliyi ba dama, waliyin Allah ba dama. Shi ya yi wa Allah alƙawarin ne, ya ce Ubangiji ni dai jikina ba zai taɓa kafiri ba, kuma ba wani kafirin da zan yadda ya taɓa jikina. To yanzu gashi ya rasu, za su je su taɓa jikin har su gutsuro abin nan. Yana nan a gurin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da suka zo jakadun Qurayshawa, kafirai za su gutsuri wani abu na jikinsa, ko kansa ma za su gutsura su tafi da shi. To shikenan sai Allah ya aiko,
فبعث الله لعاصم مثل الذلة من الدبر وحمته من رسلهم.
sai ya aiko kaman wani girgije na ƙudan zuma a kan gawar tasa, suka lulluɓe gawar suna yam kawai a kan gawar. Haka suka yi. Kaji wilaya mala.
ولم يقدروا أن يقطعوا منه شيئا.
Eh, to shikenan fahamatu ita ta kare jakadun nasu gabarin su iya cire wani abu daga jikinsa. Wa qala ka ibn Malik zaka wannan shine ƙarshen wannan hadisi.
ذكروا.
To wannan kenan kaga cewar an yi wannan a bayan Badar ne, kuma Ya ambaci Asim bin Sabitin ya kashe wani babban kafiri a Badar. Kaga Asim bin Sabitin ya halarci Badar kenan. Sannan ya ambaci cewa shi Hubayb bin Adiyin shi ya kashe wato 'yan gidan Banu Amirin ɗinnan bubansu. Kaga ya halarci Badar kenan. To wa'annan maganganun su duk wannan dogon hadisin abin da ya kwakulo a ciki kenan. Abin da yake so yake bibiyi hadisan manzon Allah ya kwakulo sunayen ashabu Badar. Ko bai da amfani? Sanin sunayen nasu. A'a, haba malam. Wannan ambatansu ma kawai kaje da yawa bayan Allah sun yi kasida da sunayensu suna tawassuli da su a gurin Allah saboda alfarmar da suke da ita. To sai kuma wannan waƙala ka ibn Malik zakaru
قال ذكروا مرارة بن الربيع الأمري
wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi rajulain salihain qad shahida Badra. Kaga wannan yayi gutsire. Dogon hadisi ne na almutakhallifina ko wa ala salasati allazina khulifu. Yawwa, su uku ne. Akwai Ka'ab ibn Malik, shine matashi a cikin sa yana ta kaiwa da komowa, yana tunanin yanzu shi kaɗai ne a cikin wannan masifa. Sai aka ce ai akwai su mutum biyu wanda su ma manzo Allah ya musu wannan mu'amala, ya hana kowa magana da su. Su ne mai Muratu bin Rabi'i da Hilal bin Umayyata. Wayannan ya ce to sai naji an ambaci dattijai mutum biyu wanda kowannen su ya halarci Badar. Ka ji abin da Imam Bukhari shi ma yake nema a cikin wannan din, cewar wayannan Hilal ibn Umayyah Saqafi da shi Muratu bin Rabi'i Waqifi dukkan su halarci Badar. Shine abin da yake nema a nan.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يحيى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما.
Zukira lahu anna Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa kana badariyan marida fi yawm.
مريضا في يوم الجمعة.
To wannan hadisi na Qutaybah ibn Sa'id ne. Qutayba ya ɗauki sinadi da kan Laisu dan Sa'ad zuwa kan Abdullahi bin Umara. Abdullahi bin Umara an gaya masa cewar Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, Sa'idu ba lafiya, yana daga cikin ahadul ashara wanda in ka ce shi ne shehin Umar bin Khattabi na farko baka yi musu ba, baka zo da nesa ba. Dan a gidan Sa'idu Umar ya samu musulunci, saboda Sa'idu nan yana auren kanwar Sayyidina Umaru ana ce mata Fadimatu bintul Khattabi. Yawa, saboda haka wanda kuma shi Sa'idu nan shi ke koya mata Qur'ani. To saboda haka sanda Umaru ya zo kaga ya tare yana ya ji ɗahe ko yana karanta mata. Yana jin ɗahen nan, to dama an riga an buɗe mar ƙofar, saboda manzo Allah ya ce Allah ya koro ɗaya cikin su. Yawa, ko shi ko Abu Jahal. To Allah ya koro Umar. Saboda haka to shi Sa'idun a gurinsa shi suka nunnu. To wannan Sa'idun shine ba shi da lafiya, yana can ko a Sunhi ne a unguwarsu can wajen Awali. To shine shi Abdullahi bin Umara gashi ranar Juma'a ne, rana ta sama an kusa yin sallah, fara kiba ilaihi, ya hau abin hawansa ya tafi zuwa ga Sa'idu ba da an ta'alan naharu, bayan rana ta ɗaga, wa qatarabatul jumu'atu, juma'a ta kusanto, wa tarakal jumu'ata.
بعد أن تعالى النهار واقتربت الجمعة وترك الجمعة.
Ka ji wannan ko? Wani mutumin muradin Allah ne. Yawwa, muradin Allah ne. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi fuska da shi, wallahi ya fi wannan ibadar taka. Allah ya je, kaga dai juma'a ya bari. Juma'a ya bari a garin Madina, masallacin manzo Allah, ya tafi ya duba Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, ahadul ashara. To haka suke, shi yasa wasu abubuwan na bayan Allah in suna yi kai baka san makamarsu a cikin shari'a ba. Ka dinga mutum ya dinga rage inkari. Eh, wato ƙaramin sani an ce kukumi. Sai kai ta abun nan dan abin da kake dan tunani dan mitsitsi ne kai ta rigima da mutane bayan Allah. To ka gani wa qala Laisu.
وقال الليث: حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أباه كتب إلى عمر بن عبد الله بن الأرقم الزهري.
Wannan hadisi na Laisu dan Sa'adu ne, ko da yake kaga shi Imam Bukhari bai karɓe shi daga Laisu ba. Eh, amma kuma ya ce wa qala Laisu, kaga shi ake ce ta'aliki irin wannan. Shi ake ce ta'aliki. Eh, wato idan bai joni yanzu Laisu, ai Imam Bukhari kamun ma ya zo duniya ma Laisu ya daɗe da barinta gaba ɗaya. Saboda haka almajiran su Laisu ɗan Sa'adu, dan shi Laisu ƙari haka da haka suke da Imamu na Maliku.
Shi ma Malik na Madina, shi Laisu na Masar, irin su Ma'amaru suna Yaman, su Auza'i suna Sham, su wannan ga sunan, wannan yana Basra, abin nan su wayannan manyan su biyu ɗin nan, su ma Hammadu bin Zaidin, Hammadu bin Salama, su Sufyanu suna Kufa, Sufyanu Sauri, wannan Ibnu Uyayna, duk dai wayannan su ne ainihin ginshiƙin yaɗa ilimin sunnar Annabi, wannan group ɗin. To saboda haka duk kuma ba wanda Imam Bukhari ya kai shi tsufan ya riske su, amma almajiransu su ne shehunansu. Don ka ja cewa ƙalan Laisu, akwai dalilin da yasa zai yi haka, ya tsallake shehinsa a cikin wannan isnadin. Hadisin ya inganta a wurinsa, amma wanda ya ba shi hadisin to bai kai kimar da ya sa na ma'aunin waɗanda zai kawo a cikin wannan littafin ba, zai yi sinadi da su ba. Yawa, idan kar ka tawaya a dangane da ma'auninsa, to sai ya tsallake ka, sai ya allaka hadisin. Amma ta'aliƙin da ya nuna hadisin ingantacce ne tangaran. Yawa, to amma ta wannan hanyar shi wannan malamin da ya bashi, yawanci wannan shi Laisu yana da katibi da ake ce musu Abdullahi bin Salihin. In dai shi ya gaya masa hadisin Laisu, to sai dai ce wa ƙalan Laisu. Yana da irin wannan ƙa'idojin nasa. To sai ya ɗaga shi zuwa ga kanwa Ubaidullah bin Abdullahi bin Utbata anna abahu, babansa, kataba ila Umar bin Abdullahi bin Arqami.
نعم.
Ya rubuta Umar bin Abdullahi az-Zuhri.
يأمره إلى سبيعة بنت
Ya murhu. Ya ce da Umar bin Abdullahi, ka shiga wurin sahabiyar manzo Allah, ita ce Subai'atu bintul Haris al-Aslamiyya.
نعم.
Ka shiga wurinta, Ka tambaye ta game da labarin nan nata
حديثها. وأما قال لها رسول الله
da abin da manzo Allah ya ce mata hina staftihu, yayin da ta tambaye shi. Ita mijinta Sa'ad ibn Khawlata ya rasu a Makka, saboda haka nan tana da ciki kuma gab da Hajjatul Wada'i kenan, yana rasuwa bai fi sati 2 ba sai ta haihu ba. Tana haihuwa sai ya ce ai shikenan, idda ta kare a gurinta. Saboda haka sai mutane suka faka taba Umar bin Abdullahi bin Arqami, shi Umar ya rubuta masa, ya bashi jawabi.
أن سبيعة بنت الحارث
Ita Subai'atu bint al-Haris ɗin nan ta bashi labari.
أنها كانت تحت سعد بن
Tana mai ɗakin Sa'ad bin Khawlata.
وهو من بني عامر بن
Yana daga Banu Amir bin Lu'ayyin.
وكان ممن شهد
Yana daga wanda ya halarci Badar, shine yake nema ana. Amma muka rufe hadisin daga nan, Buhari ya gama amfani. Ai mun yi shi wannan hadisin, kuma mun yi shi a cikin Muslimu.
نعم.
To ko sai mun karasa dai? To shikenan.
توفي عنها في حجة الوداع.
To ai saboda baka zo makaranta ba ne sai mun maka yanzu nan duk kai ba zuwa kake baka ce wani a karasa.
فتوفي عنها في حجة الوداع وهي حامل.
To mijinta ya rasu ne ya bata a Hajjatul Wada'i tana da ciki.
فلن تنشب أن وضعت
Bata daɗe ba, ba sai ta haihu ba bayan wafatinsa.
فلما تعبت من نفاسها.
Yayin da wato ta murmure daga bikinta, wato jinin bikinta ya yanke, ba sai ta soma ado ba saboda kuma zawarci. Sha'anin zawarci ta soma ado, a sa jambaki, a yi ƙunshi, a yi waye, kaza kaza da sauransu.
فدخل عليها أبو السنابل بن بعكك.
To akwai wani dattijo da ake ce masa Abu Sanabil, yana son ta ya aure ta, yana da kuɗi. Amma sai kasance akwai kuma matashin yaro Abu Bishirin, Abu Bishir bin Adama, shi ma sahabi ne, shi kuma shi ma yana son ta. To ta fi karkata wajen Abu Bishir, ai sun fi son yaro. Alahunna la yuhibbuna man qallama wa la man ra'ayna Shayba fi wa qawwasa. An gane? Saboda haka shi Abu Sanabili a waliyinta baya nan, yana ganin in waliyinta ya dawo, tunda zai ga ya fita hankali, shi zai zaɓa, ba zai zaɓi wancan yaron ba. An gane? To ya san muhimmancin dukiya shi. To ita kuma ga can inda za ta karkata. Saboda haka da ya ga ta soma ado, ce yanzu ke wannan adon da kike ba ki ji tsoron Allah ba, daga mutuwar miji ki soma ado, to ai ba za ki halatta akalla kin masa wata 4 da kwana 10 na takabarsa ko?
نعم.
Allah ya ɗora miki, so yake ya dawo.
فقال لها ما لي أراك تجملت للخطاب تريدين النكاح.
Me wa in ce ku aure kike nufin yi?
نعم. فإنك والله ما أنت بناكه.
Har da rantsuwarsa kuwa ya ce ke wallahi na rantse da Allah ba dama ki aure.
حتى تمر عليك 4 أشهر
Har sai wata 4 da kwana 10 ta wuce kanki tukunna.
نعم.
Yawwa.
قالت سبيعة.
Eh, Subai'atul Aslam ya tace yayin da ya gaya min wannan, ai sai na sanya tufafi na na fita shi kenan da maraice ta yi na tafi.
فلما قال لي ذلك علي ثيابي وأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To shi yasa ba fitina zamanin Annabi. Yawa, in an zo ga ma'aiki shine malamin sahabbai. Yawa, fasa'altu, na tambaye shi an zalika game da wannan, sai ya bani fatawa, ya bani cewa ai na halatta tunda na haife cikin nan nawa, na halatta.
ثاني نعم.
Yawa, wa ulatul hamali ajaluhunna an yadda ana hamlahunna. An kin gama wa amarani bi tazawuji in badale, yace in kin ga zaki aure, ya auren ki, kin halatta, ba sai kin masa wata 4 da kwana 10 ba. Wannan yana daga cikin mas'ala, alhamdulillah rabbil alamin, wanda sahabbai suka yi saɓani a kansa. Tabahu Asbagu an ibn Wahabin an Yunusa.
وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب وسألناه فقال أخبرني محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان بني عامر بن لؤي
maula anna Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukairi wa kana abuhu shahida Badrin. Ka gani, to shine shi ya bashi labari, shi ma babansa Iyas din ya halarci Badar. To wannan hadisi dai kaga na Subai'atu yana daga cikin wuraren da su sahabbai suka yi saɓani a cikinsa. Mace ce mai ciki, mijinta ya mutu. Nan Qur'ani ya ce in ta haifa cikin ta shikenan ta halatta. Nan kuma Qur'ani ya ce sai ta kaba wata 4 da kwana 10. Duk Qur'ani ne ya faɗa. Wanne ne ba wanne ne ba a ciki? An gane? Yawa, to shine suka yi saɓani a ciki. Galibi Ahlul Baiti kaman wato Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talibin, abin da yake cewa iddatu ha a ƙasar ajalaini, iddata shine mafi tsayin ajalin. Kai, je zuwa ina za mu tashi?
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wannan yau mun zo karatun mu kenan sunanin Imamin Nasa'i a cikin wannan rana ta 16 kenan ga watan Rajab shekara ta 1446 daga hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu tashi kan wannan babi da yake cewa zikiru awwalu man yukusa, wato farkon wanda za a fara sanya wa tufafi alƙiyama, tunda kowa dai huntu zai tashi. Akhbarana Mahmud ibn Gailana qala akhbarana
وكيع ووهب بن جرير وأبو داود عن شعبة بن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الموعظة.
To Ibn Abbas ya ce Qama Rasulullah bil mau'izati, manzo Allah ya tsaya mana wani wa'azi, fa qala ya ce innakum mahshuruna ila Allah azza wa jalla urata, ku za a tashe ku gaba ga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala uratan, kuna huntaye, babu koma hankici a jikinku, kuna huntaye kenan.
يا أيها الناس قال أبو داود.
To da yake shehunan na Imam Bukhari su uku ne a cikin wannan hadisi, akwai Waki ibn Jarrahi ko shehunan malamin sa kai, malamin sa shine Mahmud ibn Gailana, shi Mahmud ya karɓa daga Waki ibn Jarrahi da Wahab Ibn Jarir da Abu Dawud da Tayalisi. To shi Abu Dawud da Tayalisi bayan ya faɗi faɗin manzo Allah cewa za a tashe ku uratan huntaye, sai ya ƙara da cewa hufatan gurla, sannan ba mai takalmi a cikinku kuma ba mai shayi a cikinku, duk daga baki ɗayanku da loɓa, kama ba da kum ta'uduna. Yawa, eh, an gane? Yawa, kama ba da na awwala khalqin nu'idu. Yawa, eh, ka gani? Wa qala Waki'un wa Wahabun, su kuma sauran shehunan guda biyu, su da suka ce uratan sai suka ce gurlan kawai.
غرلا نعم.
Shi Abu Dawud da Tayalisi ya ƙara da hufata. An gane wannan kenan. Ƙala awwalu man yukusa, farkon wanda za a sa mata tufafi yawmal qiyamati Ibrahimu alaihi salamu.
وإنه سيؤتى.
Sannan za a zo.
قال أبو داود يجاء.
Wani shi kuma Abu Dawud da Tayalisi maimakon sayuta da biyun nan suka faɗa, sai ce innahu sayuja'u.
نعم.
An gane?
وهب ووكيع.
Shi Wahabu da Waki'u su suka ce sayuta, shi kuma ya ce sayuja'u. Allah sa an gane.
نعم.
Yawwa, birjalin duk kuma ma'anarsu ɗaya.
من أمتي
Lafazin ne da suka bambanta, ya kiyaye lafazin wannan, ya kiyaye lafazin wa'annan biyun. Kowanne ya kamata ku kiyaye mu'jizar Annabi a cikin wannan. Yawwa.
فيؤخذ بهم ذات الشمال.
Za a zo da mutane a yi wajen hagu da su, Fa aqulu rabbi, sai in ce ya Ubangiji na, ashabi, ashabi, sahabbaina, sahabbaina, mutane na. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, sai a ce hakika kai baka san abin da suka farar ba a bayanka. Fa aqulu kama qala al-abdu salihu, sai in faɗi irin abin da bawa na ƙwarai ya faɗa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. An haka ne ko? Yawa, in taghfir lahum fa innahum ibaduka wa in tu'adhibhum fa innaka antal azizul hakim. An gane? Yawa, fa yuqalu, an gane ko? Wannan kuntu alaihim shahidan zancen Annabi Isa ne. In taghfir lahum shi ma zancen Annabi Isa ne, ko ba haka ba? To irin wannan zan faɗa. Fa yuqalu, sai ya ce inna haula, kaga wayannan, lam yazalu mudbirina, ba su gushe ba suna masu ba da baya.
قال أبو داود.
Abu Dawud ya ce murtaddina ala, suna masu yin ridda a bisa aqabihim, diga diga tun da ka rabu da su ya Rasulullahi. An gane? To wannan dai duk abin da yake nema shine awwalu man yukusa din da ya faɗa yawmal qiyamati Ibrahim alaihi salamu, shine abin da yake nema a nan. To Babi a cikin ta'aziyya.
باب في التعزية.
A habarana Harun bin Zaidin, wato shi a cikin addini a nan ake samun yahdi bihi kasi ko yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Shi a cikin addinin a ciki batacce shi ma zai samu hujjarsa, kaji wata karama. Ballantana shiryayye a ciki zai samu hujjarsa. Yanzu wanda yake kafirta sahabban manzon Allah, wanda yake jifan su da hiyana cewa sun ha'inci manzon Allah a bayansa, sun gayyara, sun baddala, sun rabu da tafarkin manzon Allah, in ya kawo maka wannan ya zaka yi da shi? Ya ce rabbi ashabi, sahabbaina, dama ba sahabbai kake cewa ba, ashabi, sai ya ce baka san abin da suka fara ba, bayan naka latiri ma hada su ba a daka, baka san me suka fara ba a bayan ka, sai ya to shikenan ba ruwana. An gane ga abin da Annabi Isa ya faɗa shi ma, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim walamma tawaffaytani kunta antar raqiba alaihim in tu'azim fa innahum wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Shikenan, ashe sahabban nan da kuke cewa kaza, ko ya kuka gani yanzu shi mai zagin sahabbai mai cewa kaza kaza bai samu hujja ba a gurinsa, amma yawwa yawwa a gurinsa ke ne ya samu hujja. Saboda idan ka buɗe idanun nafsu kana neman aibin mutum, to mutumin nan ko shi ne a tiƙiya'i sai ka ga aibinsa wallahi. Ido ne na nafsu, in aka buɗe maka ita a cikin duk abin da ka sani, komai riƙar mutum sai ka ga aibinsa. Yawa, sai ka ga lalacewarsa, duk abin da za ga na tsarki a cikinsa kai aibinsa za ka dinga gani da lalacewarsa da matsalarsa da kaza kaza kazansa. To haka aka buɗe musu a cikin sahabbai. Wa illa idan ba haka ba, musulmi muminai ba su yi itikadi a cikin sahabbai ba sai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da labari da zancensa ƙudusi ya yi musu shaida, sannan abin da ya faɗa a cikinsu shi muke faɗa. Da ka ji ana faɗi sabi a ce radiyallahu anhu, ai Ubangiji ne ya faɗa radiyallahu anhum wa radu anhu, shi ya faɗa game da su. In ba haka ba akan su ya faɗa? Abu ne a fili. Shi Ubangiji shi ya musu shaida da imani, ya ce huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. To wannan labarin tashi yayi daga baya? An taɓa Ubangiji ya ba da labarin abu a nusuharsa? Shi Ubangijin shi ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya riga ya yarda da mu'minai. Wannan yaddar wani abu ne ya zo ya tashe ta? Labari ne wannan, siga ce habariya, labari ne. Shi Ubangiji shi ya ce laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari allazina taba'uhu fi sa'atil usrati, duk gabaki ɗaya Allah ya ce na karɓe su ni, in kai ban karɓa ba ni na karɓe su, laqad taballahu. Kuma yi musu jam'i da manzon Allah, sai da ya fara da annabi tukunna. To da wasu ayoyi na Alƙur'ani muka yanzu da wannan zaka zo ka da wannan ruwaya zaka zo ka rushe wa'annan abubuwan? A baka fahimci ruwayar ba, baka fahimci abin da take nufi ba malam. Ai hukunci shi ake wa nusaha, a ce an hukunta abu kaza haram ne yanzu a ce to yanzu an halatta muku, ko kuma abu kaza ku yi yanzu a ce kar ku yi. An gane?
Ko kuma ga yanda za ku yi kaza daga baya ce, amma labari Allah ya ba da labari, to fal akhbaru la tunsahu. Domin idan aka yi nusahar labari, kamar an danganta sarefa ne ƙarya zuwa ga albari tabaraka wa ta'ala. To wannan zai yiwu? Ai muhalun alillahi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ne musu shaida, muke musu shaida. Wannan abu idan haka irin yawancin abin da irin yan izalan nan da yan wahabiyawa nan da yan ahlu suke sufaye kenan. Sai ai magana sai mutum ya fassara ta yadda zai mata masa daidai. Shi ba naƙalta ya auren sufayen ba. Iya bakin abin da larabcinsa ya bai. To ka ji wannan gashi. Ka san dai sahabbai muƙaddasai ne a gurin su ko? To ga wannan a sahabi, rabbi a sahabi, ga ya mana shi kuma yanda za ka yi da shi. Saboda haka nan ai kaga ya ce fa ina lam yazalu murtaddina ko? Yanzu wa'anda Abubakar ya yaƙi da su ba ahlul riddati ba ne? Ba ridda suka yi ba? Suna daga cikin sahabban da Allah ya faɗa. Gashi sun musulunta a zamanin Annabi. Galibi sun zo masa tawaga tawaga. A cikin tawagogin nan da aka zo har da su Musailama fa, duk sun zo da sunan su ma sun zo su karɓi musulunci. A kansu fa ake magana. Saboda haka manzo Allah ana cewa ya bar duniya, sai suka ce shikenan mai abin ya tafi. Ba shine Abubakar ya zara takobi a kansu ba. To kuma shine kuma za ka yi wata magana akan waɗanda Allah ya tsarkake su, to can gare ka me wannan zancen. Suna nan yanzu abin yayi yawa a cikin al'ummar mu nan sosai da sosai. Sanda kai ma abin zai faɗa zuciyarka ka ji abin kamar ya ɗan yi maka. Ai ba a sani. Allah ya kiyaye min da ka faɗa shine magani. Eh, wallahi tallahi yanzu a yanzu yanda muke jin sahabbai zamanin iyayenmu ba haka yake ba yanzu. Wallahi ba haka ba ne. Ai jin bala'i ba ƙaramin bala'i ba ne. Jinsa kawai. Kakai kullum a zagi mutum a gabanka, wallahi sai ya sassauta. Komai da ƙasa. Kullum a faɗi mugun abu a tare da shi, wallahi sai ya ƙasa. Sai an ta fama da kai ana ƙoƙarin nuna maka abin nan. Sai ka ji abin ya sassauta. Yanda kake jin sahabbai zaman da iyayenka da kakanninka suke na yanzu ya yi ƙasa. To Allah ya kiyashe mu.
Wata sabuwar ƙungiya ma ta fito, Safinatun Naja.
Ai suna da yawa wa'annan, haka kawai yara ne jahilai juhala'u suka tattaru suka tattaru suke ta shirme. Wasu masu da'awar sharifta ne, wasu masu da'awar cewar su masoyan Ahlul Baiti ne, wasu masu kaza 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 da sauransu. Mu dai mun san in dai san Ahlul Baiti na gaskiya saboda Annabi, to ba fi mu ba wallahi. Ba a fi kuma iyayenmu da malamanmu ba. Duk duniya ba inda sharifai suka baje kolinsu suka yi shagwaba suka yi gata irin ƙasar nan tamu. Duk duniya. Kuma sharifan baƙaƙe siɗif, wanda kuma shariftar ba wai wani abu kake da shi na ta haƙiƙi, faɗa aka yi ka yadda. Faɗa aka yi kawai ka yadda. Ba ka da wani ta haƙiƙi da za ka ce eh gashi, eh tabbas wani, ai haka abin yake. Abu ne mazununi. Ya tamilu kaza wa ya tamilu kaza. Dan ba wani ilimi ne ya tabbatar da shi ba. Shi dai ba in an ce sharifi ne wannan ba wani abu ne nasi daga Allah ko daga manzo Allah balantana ya waje ba kan itiqadin sa. Kai kuma ba wata haƙiƙa ba ce tarihiya ta ilimi ta tabbatar da shi ba. Ba wani abun nan da yawa. Saboda haka nan faɗa aka yi saboda tsananin zaɓi da Allah ya yi wa waɗannan bayan Allah iyayenmu da kakanninmu suka yi imani suka yadda daga sun gan sai su ga annabin kuma abin duk da ya ga dama ya yi sun ɗauka. Sannan wani lalatacce fajiri ya ce wai zai kawo mana wai san ahalin gidan annabi. Mu da na gaya maka ba ma sai ma sharifin ba ma mai suna Hassan da Husaini ma da nan tsoronsa muke ji. Uwar da ta haife shi ma lallaɓa shi take. Sannan in ban da gantalalle irin mutanenmu na ƙasar nan gantali, wai ka bar nan ka ce za ka tafi wai neman wai soyayyar annabi wai Ahlul Bait wai a wani guri, in ban da gantali. Ai ka san ƙarya ne kawai, lalacewa ce. Mu dai haka muke, duk an maida mu wawaye. Kowa sai ya ɗebo shararsa ya jibga mana kuma mu ta tafiya da ita. Ba ilimi, ba dalili, ba hujja, ba nazari, ba komai. A kitabun ra'asi ba ga to duk shehunanmu. Mu yanzu nan maulan mu Shehu Tijjani, ka duba ga sirrin ziyara. Duk wanda ya azkaru tarbiyya kullum sai ya ce assalamu alayka ya khalifatu rasulullahi wa sahibuhu wa wazirahu wa sahibuhu fil gari wa kaza wa kaza wa kaza Abubakar ne Siddiq.
Assalamu. To wayannan kai yanzu dan yau ne zai zo ya gaya maka wayanda suka shirya wannan abin duk ya fi wayannan bayan Allah da ilimi da takawa da kusanci da Allah da fana'i a cikin annabi da gudun duniya da kirki, in ba wawa ba, sha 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 malam.
باب في التعزية.
Babi a cikin ta'ziya. Akhbarna Harun ibn Zaid wa huwa ibn Abi Zarqa'i.
أخبرنا هارون بن زيد وابن أبي الزرقاء قال حدثنا أبي قال حدثنا خالد بن ميسرة قال معاوية بن قرة عن أبيه قال
Samitu kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama.
إذا جلس يجلس إليه نفر من أصحابه.
Yace annabi sallallahu alaihi ya kasance in ya zauna akan samu taron sahabbai su kewaye shi.
وفيهم رجل له ابن صغير
To sai zama akwai wani mutum yana da ɗa ƙarami yana zuwa da shi, ya ti min harfi zari, yaron nan daga an zauna a majalisin manzo Allah sai ya zo ta bayansa ya dafe a bayan ubansa.
نعم، فيقعده بين يديه.
Sai ya jawo shi sai ya zaunar da shi akan cinyarsa.
نعم، فهلك.
Yaro ba sai ya rasu ba? Kai, subhanallahi. To
فامتنع الرجل أن يحضر الحلقة
to shikenan, wato mutumin nan saboda halin da ya shiga sai ya kasa fitowa cikin halkar manzon Allah, ya kasa fitowa cikin wannan majalisi saboda tunanin ɗansa.
لذكر ابنه. فحزن عليه.
Ya damu kansa damuwa matsananciya.
ففقده النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rashe shi, fa kala ya ce mali la ara fulana, yaya bana ganin wani?
فقال ما لي لا أرى فلانا. قالوا يا رسول الله
Bunayyu alladhi ra'aitahu halaka, ɗansa ɗin nan da kake gani shine ya rasu.
فلقيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Fasa alahu an bunayyihi, shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya je inda yake, ya je inda yake ya tambaye shi game da yaronsa.
فأخبره أنه هلك.
Sai ya bai wa manzo Allah labari yaro ya rasu.
فأزاه عليه.
Shine mahallin tarjuma. Manzo Allah ya masa ta'aziya, ma'anar ta'aziya haƙurƙurtawa.
نعم.
Eh, Allah ya ji kan mamacinka, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da rahama, Allah ya baka ladan musiba. Eh, duk abu na Allah ne, shine kuma komai yana da iyaka a gurinsa, in iyakar abu ya sai ya ƙare. Duk mu ma na haka ne, irin wannan abin shikenan ta'aziyar, ka tashi ka ƙara gaba, kar kuma ka koma gobe ka ce a ƙarin haƙuri. A ina wannan kuma sunansa fami. Haka kawai abu ya so mu sassautawa suna ɗan ciye, sai ka je kuma ka ce wai ya ƙarin haƙuri, to sannan ku dai. Wannan ba addini ba ne, shi kuma wani jagwalgwalo ne namu nan. Wani ƙarin haƙuri. Ka gane? In kai so ɗaya a daji, kuka je ta'aziyyan nan, aka je a'a wasu an ɗunguma kuma ɗu an je an kibe to amma fa ni ban ce ka ayi ba. In za ku yi ku yi, saboda ka zo kuma ana cewa an hana abubuwa. Ƙalu ya Rasulullahi to
ثم قال يا فلان
sai ce ya fula, ya ce ya wane.
أيما كان أحب إليك متى به عمرك.
Gaya min zan baka zaɓi, zaɓi wanda kake so a ciki.
نعم.
A dawo maka da yaronka ne kake so?
أنت متى به عمرك.
Shikenan ka ji daɗi da rayuwarsa tsawon rayuwarka, ku zo ku ta rayuwa ka ji daɗin rayuwarsa har tsawon rayuwarka.
أو تأتي غدا إلى باب من أبواب الجنة.
Ko kuma so kake duk ƙofar da ka ji daga ƙofofin aljanna
إن وجدته
ka same shi a kowace ƙofa ka je ka same shi a gurin.
قد سبقك إليه.
Ya riga ka zuwa ƙofar, ya buɗe ma.
فتاته لك.
Eh, shikenan, shine fahimta ko?
يفتحه لك.
Fahimta ha ko?
يفتحه
Yabtau ya buɗe maka ƙofar. Ƙala ya nabi Allah bal yasbiquni, ya gabace ni zuwa ƙofar aljannan ya buɗe ta gare ni, lahu ahabu, na fi son haka.
إلى باب الجنة.
Ƙala fa zaka laka.
فذاك لك.
Eh, in baka wannan shikenan. Allahu akbar. Allah ka amintar da mu. Kaji shine Shehu ya ce wato wa aminhu ya Rasulullahi, ka amintar da wannan hadimi naka. Man ammantahu fa hawa aminu, wanda ka amintar da shi shine amintacci. Wa taminu abdin min siwa ahmadin galat, wani ya amintar da kai ba manzo Allah ba, kai kuma ka miƙe ka amintu, kai galadi, kai kuskure. Yanzu wannan ya amintu, ya manzo Allah ya amintar da shi, ya amintu. An gane? Mu ma manzon Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Fa zaka laka, ya ce wannan ya tabbata gare ka, shikenan.
باب نوع آخر.
Shi yasa nake mamaki, wato wasu suna yin wata magana a cikin ilimi ka rasa makamata. Yanzu akwai wanda ya faɗa ya ce abin nan wannan liman namu na Abuja, Malam Ibrahim Makari, Malam Ibrahim Makari, Professor Makari, ya ce duk wanda manzo Allah ya masa bishara da aljanna to wani abu yayi wai na taimakon ɗan adam.
Irin abubuwan da su suke yi na abin nan, raba kayan marayu, waye da biyan makaranta da to duk wanda aka kakka ɗauke ko ɗaya wani abu yayi na taimakon ɗan adam aka yi masa bishara da aljanna, ya ce kakka ɗauke ko ɗaya. Ina mamakin yanda malami yake wa ilimi haka. Wannan mai gaba ɗaya yanzu shi wannan, saboda Allah gaya mana me yayi wa ɗan adam. To irin su fa ba za su lissafa a cikin sunna. To sai dai kuma da yake malami ne, ba mu sani ba ko ya ji wani tarihin nasa ta wani guri daban. Dan babba ne, ba inkari muke masa ba, kawai dai mamaki muke wallahi. An gane? Mamaki muke. Yo ai suna da yawa. Bila ma cewa ya manzo Allah cewa a gabana na ji sawunka a aljanna. Shi na ga kuɗin da zai taimaka wani. A gabana na ji kai ne zagina a aljanna, kai sai da na ji takin ta, me ya faru ne? To kaga irin wannan abubuwan sai ka rasa ta kam. To ga wani nau'un akharu.
نوع آخر. أخبرنا محمد بن رافع عن عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبي هريرة قال:
Ursila malakul mauti ila Musa alayhi, an tura mala'ika mutuwa Azra'ilu kenan zuwa wurin Annabi Musa alayhi salam.
فلما جاءه سكه.
Falamma ja'a Husa, mala'ika na zo, amma kuma mala'ikan ba ne, sura ce hayaliya, ruwa yayi da suran mutum, yana zuwa sai talla masa mari. A to ai ji ya shaƙe shi zai kashe shi. Akwa kaga dole ne kai ma ka ɗan yi dafa'i ko? Yawa. Fafaka ainahu, saboda haka nan da ya mare shi nan, saboda kuwa irin ta Annabi Musa, sai idansa ɗaya ya fita, idan wannan surar.
فرجع إلى ربه فقال: أرسلتني إلى عبد الله يريد الموت.
Ya koma wurin ubangijinsa fa ƙara alsarta ne ila Abdullahi, ka tura na bawan da shi yanzu baya buƙatar mutuwa.
فرد الله عينه،
Azza wa jalla ilayya ainahu, sai Allah ya mai masa da idaniyarsa, wa ƙala ya ce irji ilayhi, koma wurinsa ka ce da shi
قال: ارجع إليه فقل له يضع يده على متن الثور،
ya samu ƙaton bijimin sa ya ɗora hannunsa a kai, wannan fakaɗe ɗan hannun nasa ya ɗora shi a kai.
فله بكل ما غطت يده بكل شعرة سنة.
To mun lamince masa duk abin da hannun nasa ya rufe, kowane silin gashi ne daga cikin abin da ya rufe nan zai ta ba shekara ɗaya a madadin wannan gashin ya ƙara su a duniya. Ka san ko zai rufe da yawa ko? Yawa.
قال: أي ربي ثم ما؟
To da aka gaya ma wannan sai ce to ya Ubangiji, bayan na je wannan shekarun, wannan adadin wannan gashin, sai me?
قال: الموت.
Ai ce sai mutuwa. To ai wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Allah bai hukunta khuldu ga wani ya dawwama ba.
قال: فالآن.
Eh, ya ce to in haka ne yanzu mu tafi. Eh, fasa ala Allah azza wa jalla an yi da yake yan gata ne, sai ce amma bana so na mutu a nan cikin tihu, a matsa da ni kusa da ardul muqaddasa.
عز وجل يأتيه إلى المقدسة. نعم، رمية بحجر.
An gane, a matsa da ni kusa wanda tsakanina da ƙasar Sham bai wuce galwatu ba a ruwayar Bukhari, kamar wurin da zaka jefa tsakuwa ta faɗa, to bai fice haka ba tsakana da ardul muqaddasa.
نعم.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama walau kuntu samma, da a ce za mu haɗu da ku a gurin, la'araitukum qabarahu, da na nuna muku kabarinsa a gefen hanya a ƙarƙashin wani tsauni na rairayi al'ahmar, jan rairayi, yana nan a gurin, yana ta sallarsa, yana harkokinsa a ciki.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت ثم لا إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر. نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد.